Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Idan ka san ba a yi inviting ɗinka a gurin KYC na Pi Network ba, ko kuma kana da matsalar tentative approval, ko kuma kana da matsalan wato rashin approving na KYC, wato sun yi rejecting na KYC ɗinka, ko kuma kana da matsalan wato invalid passphrase, wato passphrase ɗinka ka rubuta shi amma ka zo ka ɗaura yana sa maka invalid, ko kuma ka yi screenshotting na kalma 23 maimakon 24, screenshot ba rubutawa ba. So idan ka san kana ɗaya daga cikin wannan abu da lissafa, sai ku saurari wannan voice ɗin. Duk inda aka zo daga inda kake da matsala, so sai ka saurara domin ka ji solution. So abu na farko, matsalan a rashin inviting na KYC. So abu na farko da za ka yi, ka tabbatar ka je ka yi updating password ɗinka. Ina ake updating password? Idan ka shiga Pi Network ɗinka, za ka taɓa wannan ɗigo guda uku. Bayan ka taɓa shi, sai ka je mainnet, sannan ka je mainnet checklist. Wannan gurin ka tabbatar ka cike wa'innan abubuwan tun daga step 1 har zuwa inda ya aje ka. Kai creating wallet, ka ɗauko Pi Browser, kai creating wallet, ka ɗauki passphrase ɗinka, ka je ka ajiye shi wuri mai amfani inda ba za ka taɓa rasa shi ba, kuma inda ba za ka manta shi ba, musamman a Gmail ka rubuta da dai sauransu. So sannan ka zo ka je ka cike wa'innan bayanan, za ka ga inda aka ce maka kai updating password ɗinka. Wannan gurin shi ja ne za ka gan shi in baka cike shi ba. In kuma ka cike shi still ba su baka KYC ba, so wannan ba damuwa ba ne. Dama sun ce 30 ga wannan watan za su dakatar da wato KYC. I mean, za su yi kona coins ɗin da ba a yi KYC ba. To hakan fa ba yana nufin cewa kai ba za a baka ba ne har zuwa wannan lokaci. A'a, kullum ka tabbatar kana mining. So muna fatan kamun wannan 30 ga wata kowa a sake mashi ya cike KYC ɗin shi. Ai sun san ba kowa suka ba ba. So muna sa ran before wannan lokaci ɗin, wa'innan da ba a ba ba za su sake ma kowa ya je yi, saboda shine adalci. Saboda zai yi wahala tun da kwanaki sun ba da mass KYC a suna nuna yi da kowa ma sun ba su, amma wannan ba zai zama matsala ba. Insha Allahu za su sake ma kowa ya yi shi a before wannan on 30 din. Haka muke sa da kuma haka muke fata. So dama sun ce kowa zai yi KYC. In suka inviting ɗinka baka yi ba, to za su ƙona coins ɗinka. Yadda suka faɗa kenan, wanda suka inviting bai yi ba, za su ƙona coins ɗin shi. To kaga kai ba a inviting ɗinka ba balle ka yi. So muna fatan kamun wannan lokacin insha Allahu kowa zai yi. So sai mu je magana na gaba, tentative approval. To in kana da wannan matsalar tentative approval, wannan shi ba matsala ba ne. Wannan kai ka ƙetare, saboda akwai wanda ma suke da wannan matsalan shekara 2 da suka wuce. To akwai ma cousin brother ɗina, shi ma yana da wannan matsala over one year, ya yi KYC amma ba su yi wato approving ɗin shi ba, sorry, yana tentative approval. So cikin ikon Allah kuma ko sati ba a yi ba sun tura mashi coins ɗinsa. So mutane da dama ma like suna tentative amma duk coins ɗinsu ya shiga wallet. Yawanci ma yanzu yana da wahala ka ga irin kaso cikin kaso 100, kaso 70 da za su yi KYC tentative ne. So kuma haka ake musu migration. So abin da yake jawo wannan algorithm ne na su wanda yake tantance wato bayanan KYC ɗinka. Misali in ka yi KYC national ID card, wani lokaci irin hoto haka in bai clear ba, to ko da sun yi approving ɗin shi, sai sun zo su sun ƙara duba wannan hoton da kansu, kotun kenan, sun tabbatar da cewa lallai kai ne a wannan hoto ɗin. So wannan tentative approval ba matsala ba ne, kuma za su tura maka coins ɗinka a wannan. So sai kuma abu na gaba shine matsalan wato rejecting na KYC. Wato wanda suke samun wannan matsalar masu amfani da ID card wanda ba shi ba ne. Misali ko kana da matsalar suna, sunanka bai daidai national ID card ba, ko kuma a ID card ɗinka ka yi amfani da na takarda ne. So ba sa buƙatar su ga wannan. So idan ka san kana da wannan matsalar, abin da za ka yi shine za ka je ka yi appealing. Za ka je gurin resubmit, sai ka je ka cike musu, ka rubuta musu akan ga fa abin da matsalar da ka samu, sai ka tura. Idan ka tura sai ka jira su. So za su dawo su bibiye ka, in sun tabbatar da abin da ka faɗa musu gaskiya ne, za su yi approving ɗinka. So sai kuma a matsalar passphrase. In ka san kana da matsalar passphrase ka rubuta shi, so wani lokaci akan samu kuskure gaskiya sosai wurin rubutu, saboda ba lallai ba ne ka rubuta abun yadda yake wani lokutan. To idan kana da wannan matsalar, so ita kuma za ka ɗauki number na, sai ka mun magana ta WhatsApp. Sai in insha Allahu za a arrange in Allah ya sa an dace. Ba wai guarantee ba ne, saboda akwai irin abun da za ka je ka yi wanda ba zai dawo ba, amma akwai wanda idan an Allah ya sa an aza shi yawo, so zai dawo. Sai kuma masu matsalar 24 hours, 23 hours instead of 24, so shi ma still dai ana azawa, in Allah ya sa an dace shi ma zai dawo. So wannan shi ne. In kana da wasu tambaya za ka iya tuntuɓa na. So amma dai bayani akan wa'innan abun nan iyakar bayanin kenan, kuma insha Allahu kowa zai yi KYC, kuma insha Allahu kowa ma zai za a migration. So Allah ya sa mu dace.